Almuhimmu ne abinda ba muke tsammani kenan daga sarkin musulmi ya riƙa yi, ko da ba daɗi ku daure kuma ku ji. Kamata ya yi in aka zo wajen wannan maganan da zai sanar cewa an ga wata, cewa gobe 1 ga wata misali na Zulhijja, to kamata ya yi kuma ya rubuta huɗuba sai ya alhamdulillah yahdikumullahu wa yuslihu lakum wa yaghfirullahu lana wa lakum. Duk da ban sani ba, wataƙila can masallacin gidan shi wataƙila shine liman, in ya zo huɗubar juma'a zai yi. To amma sadda za a yi juma'a an riga an shiga kwanakin kuma, sai dai in waccan juma'a ce aka yi, in ko ba waccan juma'a aka yi ba kaga an dan makara. To shikenan yanzu in ya zo sanarwa ai ta fi yawo fiye da yadda ake saurare a ji sarkin musulmi ya sanar da cewa an ga watan nan. To ai da ciki kuma sai hada da wannan jawabin, ya ce to bayan tunda an ga wata kuma wannan wata ne mai alfarma, ina jawo hankalin musulmai ga abubuwan da yake mahimmanci cikin waɗannan kwanaki 10 da ya kamata a yi. Yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani, sannan ya kai wani wuri ya kwankwasa, ya kwankwasa, ya ce daga cikin muhimman abubuwan da nake jawo hankali musulmai, yana ma iya cewa ba da umarni, shi sarkin musulmi ne, sai ce ina ba da umarni a cikin waɗannan kwanaki kowa ya dage ya riƙa yin addu'a Allah ya kama na mafita cikin wannan fitintunu da muke fama da su a cikin ƙasa. Ko ba zai ce na insecurity ba, ya ce da muke fama da su, kada a ce ya taɓa gwamnati, ba shi kenan ba. To amma ina la ruha liman tunadi, to shine matsalan. Amma haka ake so, da kuma kaga ma shi ko ba komi ba ƙaramin lada zai samu ba, dan duk wanda ya ji wannan jawabin za a yi ta tura shi ana cewa ga jawabin sarkin musulmi, ga jawabin sarkin musulmi. Yawa ana yi ko? Na? Eh. To Allah ya tabbatar da alkhairi, in Allah ya taimaka, wallahi in an yi alkhairi ne babba. Haka shugaban musulmai ne, ana sauraron maganan nan kuma za a yada ta, musulmi za su yi ta yawo kudu in an ji sadda ya magana, komin kankantar ta ya magana, za a yi ta yawo da ita ana cewa ga abin da sarkin musulmi ya faɗi, ga abin da sarkin musulmi ya faɗi. Kuma duk wanda ya ji maganan nan cewa sarkin musulmi ne ya magana, zai ba abin nan muhimmanci. Sarkin musulmi ya ce cikin kwanakin nan mu raya su da bautan Allah, mu kyautata ma ƴan uwa, mu kyautata ma na ƙasa da mu, mu yi sadakoki, mu karanta alqur'ani, mu yawaita ambaton Allah, subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ba wani abu ne mai wahala da zai bashi wahala ba, ko ma wace wahala zai samu shi da asalin gidansu ne dama abun. Kawai ya sanar, shikenan sai a yi ta yawo da shi ana yaɗa. To duk wanda ya ji wannan maganan ta dalilin nan ya yi kabbaran nan, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, sai wani yayi ya ji cewa an ce ayi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi, duk wanda ya ji wannan maganan yayi sai an rubuta mai lada. Kaga ko ai da mutum ya samu babban abu, tunda maganar shi na da muhimmanci sosai wurin mu, sai ayi. Allah ya taimaka, Allah ba da abin nan, Allah ya taimaka, kuma Allah ya taimaka a samu ayi. To mu ƙara wannan ɗayan ko shine nan wannan mutum yayi wilayatin bisiyami yawmi arfa, a nuna muhimmancin yin azumin wannan ranar arfa. Wa kana Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Jubair ya kasance ya kulu aiqizu khadamakum, ku tada masu yi maku hidima ko masu yi maku aiki a cikin gida, ya tasahharuna, kowa yayi sahur li sawmi yawmi arafa, saboda azumin wannan rana ta arfa. Ya fito ko? Wannan guntu ne ko? Ihris ala man ala an tagruba ko? Ai wannan kayi kwaɗayi 31 ne. Ihris ala an tagruba sayyi'atika yawmu arafata kama ma'a ghurubi shamsihi. Kayi kwaɗayi a ce zunubinka na ranar arfa kada ka bari rana ta faɗi. Yi kwaɗayi yadda rana ta faɗi ta ranar arfa, to kai ma zunubin ka ya zama kawai ya ɓace, kamar yadda ranar nan ta ɓace kai ma an goge ma naka. Ya fito ko? Da mu bar shi haka nan, in qaddara Allahu lana al-baqa gobe sai mu ƙarasa insha Allah. Ai har yanzu ba a makara ba insha Allah, gobe za mu kwashe sauran insha Allah. Kaga shikenan, sai ga je a je a yi ta aiki, saura aiki kawai ya rage. Mu tsaya nan insha Allah tabaraka wa ta'ala, ko sai mu dora. Na'am, wa alaikum salam. Eh, a shi azumin nafila kowane sai an mai niyyar shi daban. Duk da wasu malaman na cewa su a irin wannan goma saboda muhimmancin sai mutum, amma dai sahihin magana wanda ya fi abin nan kawai tunda na nafila ne, kaga mutum ya fasa gobe ma zai iya fasa abin shi, in ya ce zai iya fasa kaga ba za a ce mai laifi ba, to ya yi kowane ya tashi niyan zai yafi. Na? Eh. Sosai mana, sosai kuwa. Da kaji ai ɗazu ma na faɗi haka kuwa.
Cewa in ka ji cewa an ga watan nan, tun yanzu zaka fara kabba. Ai da haka ma ake gane an ganin. Idan aka ji mutane na takabbara Allahu, ka fita hanya, ka fita waje, misali ka ji, sai ka ji ana ta cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kana jin wannan ana yi ko subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, kana jin wannan ana ta yi, daga nan za ka gane to wata fa ya fito. Saboda kaga shikenan. Kuma in ka yi ka gaji ka huta, in an jima ka ƙara, kana daga tsaye, kana daga kwance, kana da tafiya. Wannan kwanakin duka ana so duk sanda ka tuno kawai kai ta yin kabbarorin nan. Allahul musta'an. Na.
Wannan san da yake ba shugabanni ba su ba shi muhimmanci wajen ga maganan azumin nan mane da watan ma kan. Kaga masu Saudiya ne ma mutum ba sai ka saurari labarai ba. Ana cewa an ga watan, za ka fara jin kawai bari ta ko ina.
Eh, haka ne.
Ta ko ina Amma wannan ba haka bane.
Haka ne. To amma mu din ma mu dan yi na daidai namu, tunda dai yanzu mun ji, yanzu kowa ya je shi ma ya sanar da mutane su a unguwarsu. Kaga yanzu ka tashi da asuba masallacin ka sanar, ba sai ga mutane na dan yi ba, wasu ko ba za su ji ba. Na san kafin ma ka fara wasu sun fita kansu. To haka mutane suke ai, wani kafin ma ka fara magana ya ji me zaka ce yayi tafiye shi. To amma kaga wanda Allah ya sa ya tsaya sai ya ji shi. Ba yadda za a yi da mutane, mutane mafi yawancin su ba su ne za su shiga aljanna ba. Kaga to kuma ko dole sai kaga sai sun yi wannan aikin da zai sa su tafi wuta. Ga aikin da za a ce gashi mutum ya zai tsira ma wasu kwata-kwata ba za su yi ba, kuma ba abin da ba za su iya yi ba ne, kawai ba za su yi ba ne. Kaga wannan ba yadda za a yi da su. Amma wannan ba zai sa mutum ya bari ba, kai ta yi. In ka samu mutum ɗaya ma Allah ya sa ya je ta dalilin ka, za a baka lada, shikenan. Man dalla ila khairin ka fa'ili, wanda ya nuna alkhairi ya ce ai kamar wanda ya aikata ne, haka za a ba shi lada. Allah ya taimake mu. Ya fito ko? Naktafi bi hada. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Suka zo kwanan su yau ina jin ko huɗu ne suka zo suka ce za su zo su dan zauna majalisa, su ba su dan ji karatuttukan mu. Ina sa ran sun ce gobe za su koma. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sauke su lafiya kuma ya sa masu albarka cikin wannan lokacin da suka bayar. Assalamu alaikum.